To gara Adam A. Zango bai faɗa da iyayen shi ba, amma shi Dr. Jaki, lallai ingantaccen labari mun samu, mahaifiyar Dr. Jaki sai da ce kwana 40 ba ta da lafiya, amma ya kasa tashi ya je ya gaishe da ita saboda ainihin baƙin hali. Tabbas wannan shi ne ɗabi'ar Dr. Jaki. Duk wanda ya faɗa da iyayen shi, wajibi ne duniya ya zamanta cewa ta mai kunci, kamar yadda kun ga yanzu Dr. Jaki babu wanda ya ƙyale, ya zagi Annabi, ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi Shehu Ibrahim, ya zagi 'yan Izalin Jos, ya zagi 'yan Shi'a, ya zagi Ibn Taymiyya, har masu wasan Hausa ya zage su. Bari ku ji irin zagin da yawa ainihin Adam A. Zango.
Wallahi tana maganar addini, dan dirama yana maganar addini, dan ƙwallo yana maganar addini, dan siyasa yana maganar addini, dan daudu yana maganar addini. Kai, kwanan nan na ga wai Zango, wai Zango ɗin nan, Adam Zango, wai shi ma yana maganar addini, yana mai da raddi. Zango ba Adam Zango ba. To ne ce wai cin cin gan haɗa su kuciya. Yaushe kamar lalata tarbiyyar mutane ka fara wazi? Yanzu ka
Ci gaba. Wai kai Idrisu, kana kallon kowa mutumin banza ne, kai kaɗai ne mutumin kirki ko? To Allah ya ce fa za tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunan ku. Wa alam biman ittaqa, Allah shi ya san wanda ya fi wani tsoron Allah. Adam A. Zangon da ka fito kana cin mutuncin shi, ya gode ma Allah, yana zaune da iyayen shi lafiya kuma yana kyautata ma iyayen shi. Amma Idi Dutsen shi, ingantaccen labari wanda kwanan nan fa 'yan Izalan Jos, ni na ga wannan bidiyon da idanuna, wanda su ma sun tabbatar da cewa mahaifinka baka rabu da shi lafiya ba, sannan mahaifiyarka babu kyautatawa a tsakaninku. Hasali akwai sanda mahaifiyarka ta yi kwana 40 ba ta da lafiya, amma ka kasa tashi ka je gaishe da ita saboda baƙin hali. Adam A. Zango mutumin arziki ne, taimakon da ya ba addini kai ba mu ji kai irin wannan taimakon ba. Adam A. Zango ya cire miliyan 40 ya ba gudunmawa wa 'yan makaranta su je su yi karatu don samun ci gaban al'umma. Sannan Adam A. Zango wallahi ya fi ka. Dalilin da ya sa ce ya fi ka, nan tsakanin gidana da gidan mahaifiyar shi layi uku ne. Adam A. Zango baya ɗauka, ya mata gida mai kyau kuma yana kulawa da ita, kuma baya ɗaukar lokaci, za a gan shi da safe ya zo ya gaishe da ita, za a gan shi da rana ya zo gaishe da ita. Kai kuma Idrisu da muka samu tabbacin cewa mahaifiyarka sai da ta yi ciwon kwana 40, ka kasa zuwa ka je ka gaishe da ita saboda baƙin zuciya. Wai shi Idris, kai kana ganin kowa ba shi da kyakkyawan zuciya, kowa mutumin banza ne, kowa mutumin banza ne, kai ne mutumin kirki. Kai irin ɗabi'a ka kenan, ka zage wani, ka zage wani, ka zage wani. To fi ma yabdulin nasi, wallahi tallahi umirna an na kuma bi zawahiri, wallahi ya tawalla sara'ir. To ina mai tabbatar maka da cewa wannan Adam A. Zangon da kake zagi yana ya zama da uwarsa lafiya, yana kyautata wa mahaifiyarsa. Ga gidanta nan bayan layi na, ga gidan mahaifiyar ba Adam A. Zango layi uku tsakanin mu da gidan mamashi. Ka je ga inda mata gida mai kyau, yake kyautata mata, yake zuwa da kanshi ba sako ba. Amma kai da kai faɗa da iyayenka, babanka fa mafarauci ne, sai biyan mutum babanka bakin maciji ne fa ya cije shi, kai ka faɗa da bakinka, kai ka faɗa da bakinka. Mamarka kuma ta yi ainihin kwana 40 ba ta da lafiya, ingantaccen labari, ka kasa zuwa ka je gaishe da ita, kana fushi da ita. To shi wannan Adam A. Zango, wallahi tallahi ɗabi'unsa sun fi naka kyau, ɗabi'unsa sun fi naka kyau. Kuma Annabi yana cewa wa innar rajula la ya'malu amala ahalin nari fi ma yabdu lin nasu min ahli janna. Za ka ga mutum yana aikata aikin yan wuta a cikin abin da ya bayyana wa mutane, kai kana ganin aikin irin duk yan wuta ne.
Ku gabaki ɗayan ku Izala, wallahi yafi. Ka gaya mu a cikin malamin Izala wani ne wanda ya fito ya ba addinin Musulunci dan a yi karatu gudunmawar naira miliyan 40? Ka gaya mu a cikin malamin Izala wanda ya wannan gudunmawa, wanda ya wannan hidiman. Ka faɗa mu, ka faɗa mu wanda ya wannan hidiman a cikin malamin Izala. Amma ka da Zango ya fito ba da 40 million dan yara su